Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Idan yau ka fara shigowa, ka yi subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar yadda dai kuka sani, shahararren mawaƙin nan wato Nura M Inuwa, an yi wata hira da shi a wani gidan rediyo da ke jihar Kano, gidan rediyon Freedom, a inda yake bayyana cewa cikin 'ya'yansa baya buƙatar wani ya gaje shi ko kuma cikin ƙannensa. To kuma kwatsam sai kuma yanzu Nura M Inuwa ya zo da wani sabon batu a inda yake wa mawaƙa nasiha akan wasu al'amura da suke faruwa a cikin masana'antar waƙe-waƙen. Ga kaɗan daga cikin abin da Nura M Inuwan yake faɗa.
Da kuma ƙoƙarin samar da abin da zai amfani shi kansa mai sauraron. Ba wai kawai ina tsaya kawai ina kawo abin da na ga dama ba ne, a'a, ina kawo abin da nake zan yi tunanin kai kanka zai amfane ka, sa'annan ya taɓa wasu, har ni kaina ma ya amfane ni.
Kamar a waƙa akan ji ka fiye karin Hausa da yawa. Hausa, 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 Hausa. Wai shin kai Bahaushe ne kai ko kuma ka karanci Hausa ne a makaranta?
Ni gaskiya ba Bahaushe ba ne. Au.
Sannan kuma a cikin wata hira mun ji Nura M Inuwan yana ci gaba da cewa idan masoyansa suka nuna sun gaji ko ba sa buƙata, shi a shirye yake da daina waƙa. To ko meye dalilin faɗar haka ga Nura M Inuwa? Shi ne dai mun yi ƙoƙarin mu tambaya, amma abin ya ci tura, wato mu tambayi wannan mawaƙi, amma idan muka ji za mu sanar da ku. Wanda bai yi subscribe ba ya yi. Sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun kawo muku ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.